Masu sauraron mu, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji muhimmiyar sanarwa akan buga sabon kuɗin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, yayin da ake sa ran daina amfani da kuɗin sefa ɗin bugun ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai kuma za dai ku ƙara jin Nijar da Mali da Burkina Faso bayan ficewarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS za su koma su shiga cikin ƙungiyar ta BRICS ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar na Rasha, wato Vladimir Putin. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin wasu gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu. Haka zalika dai za dai ku je da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta dawo da tsoffin sojoji da suka yi ritaya bakin daga domin tallafawa ƙasar fannin magance matsalolin tsaro da suke addabar ƙasar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu koke-koke irin yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da koke-koke irin yadda kayan abinci da kayan masarufi suka yi tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu suke nuna kin halin kula ga 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda wasu malamai da ƙasar ta Najeriya suka bayyana akan cewa ba sa buƙatar sojojin ƙasar ta Faransa su samu gurbin zama a ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma dai ana zargin dai ECOWAS tana yunƙurin maka ƙasashen yankin Sahel a kotu domin akan cewa sun fice daga cikin ƙungiyar nasu ba bisa ƙa'ida ba. Duk dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da samar da sabon kuɗin su, ko kuma a'a, kawai kuna so a ci gaba da amfani da kuɗin sefa? Shin kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso shiga cikin ƙungiyar BRICS, ko kuma a'a, kuna goyon bayan kawai su ma su samar da sabon ƙungiya ko kuma su koma ƙungiyar ECOWAS? Duk dai zare musu da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Nijar, Mali da kuma Burkina Faso bayan ficewar da suka yi daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, kuma kazalika sun bayyana akan cewa za su shiga cikin ƙungiyar nan ta BRICS, irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen uku da kuma ƙasar ta Rasha. Haka zalika dai kuma ƙasashen guda uku sun bayyana kan cewa za su fice daga cikin wannan ƙungiyar ta UMOA masu amfani da kuɗin sefa na ƙasar ta Faransa, yayin da ƙasashen guda uku za su haɗa kai domin ganin sun buga sabon kuɗin su na Alliance Etat of Sahel wato AES, wanda kuɗin za a ci gaba da amfani da shi a yankin Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso. Wanda kuma wannan sabon kuɗin ya fara samun gagarumin tarba daga wasu ƙasashen duniya, musamman ma Brazil, ƙasar China da kuma India, sai kuma uwa uba ƙasar ta Rasha da dai sauran wasu ƙananan ƙasashe. Haka zalika ita ma Morocco dai ta fara mara wa jamhuriyar Nijar baya da Mali da Burkina Faso gurin ganin sun fitar da sabon kuɗin nasu domin daina amfani da kuɗin sefa. Domin tabbas da matuƙar aka ci gaba da amfani da kuɗin sefa a wannan yankuna, to fa tabbas hakan ba zai ba fa lalle ba ne ya fara mai ido sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasashen guda uku. Kuma kazalika har yanzu dai Faransa tana kan bakanta gurin kulla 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 domin ganin ta samu nasarar dawo da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Matukar idan jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, musamman ma Nijar, suka ce za su ci gaba da amfani da kuɗin sefa, kan kuma ta fa sefa nan a ƙasar ta Faransa ake bugawa. Kun gane fa kamar mutum ne shi da gidansa yayi aure, amma kuma matarsa ita ce take juya gida. Shine fa kamar matsayin da Nijar da Mali da Burkina Faso suke kenan a halin da ake ciki yanzu, domin duk wani takaman ƙasa a duniya burinta shine tattalin arziki da kuma kuɗin ƙasa. To kuɗin wayannan ƙasashen fa kuɗi ne wanda ƙasar ta Faransa take bugawa. Shi yasa dai ƙasashen guda uku suka yanke shawarar dakatar da amfani da kuɗin sefa a cikin wannan sabuwar shekara da muke ciki, musamman ma irin duba da irin ci gaba da kuma nasarorin da jamhuriyar Nijar ke samu tare da haɗin gwiwar ƙasar ta China. Irin yadda Nijar a wannan sabuwar shekara za ta fara fitar da gangan mai 110,000 a kowace rana, za ta fara sayarwa ƙasashen duniya tare da haɗin gwiwar ƙasar ta China ta kamfanin China Corporation Oil, wanda wannan kamfanin ta yi gagarumin samun nasarar haɗin gwiwa da ƙasar ta Rasha, da kuma kazalika ta samu gagarumin dama a jamhuriyar Nijar gurin ci gaba da haƙar mai, wanda kuma ake sa ran uranium ƙasar ma ta jamhuriyar Nijar ƙasar China ce za ta koma haƙowa bayan da dangantaka yake ci gaba da ƙara tsami tsakanin uwar gijiyar ta ƙasar ta Nijar wato Faransa. Shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa tsofaffin sojojin da suka yi ritaya za a dawo da su bakin aiki domin tallafa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar wurin kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suke addabar ƙasar, musamman ma ƙungiyar ta ISIS waɗanda suke ikirarin jihadi.
waɗanda sun jima suna addabar ƙasar, musamman ma a yankin Sahel da kuma yankin Tillaberi. Dubannin malaman ƙasar ta Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman ma dai da shugaban ƙasar kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya bayyana akan cewa za su dawo da sojojin ƙasar ta Faransa waɗanda aka kora daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, za su dawo Najeriya a jibge su domin tabbatar da tsaro, kuma sojojin an tashi turo su a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya za su zauna. Hakan ne dai sa malamai da dama suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa san ba su a goyon bayan sojojin ƙasar ta Faransa su dawo arewacin ƙasar da zama, domin a yanzu ma ya aka ƙare, tunda Najeriya ana da ƙwararrun sojoji, kawai dama ne ba a ba wa sojojin Najeriya, domin sojojin Najeriya sun kai a tura su ko ina a faɗin duniya su gwabza yaƙi tare da samun nasara. Ta yaya za a ce cewa sun gagara magance matsalar tsaron da ke addabar ƙasar tasu? Dabannin malamai sun fara zargi akan cewa tabbas matsalar ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya akwai hannun wasu 'yan siyasa, wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya bar kansa sani irin mawuyacin halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, musamman ma a gefen taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma gefen taɓarɓarewar tsaro, domin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai ba ta nan akan tsarin inganta tsaro, domin har yanzu 'yan ƙasa da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan irin mawuyacin halin da suke ciki a ƙasar ta Najeriya. Haka zalika kuma dubannin 'yan al'umma a ƙasar ta Najeriya suna fama da matsin rayuwa, musamman ma yadda tashin kayan abinci goron zabi. Gwamnan jihar Kano Abba ya zauna da 'yan kasuwan Kano yayin da ya roƙi da su fito da abinci da aka ɓoye. Mai girma Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya yi kira da 'yan kasuwa su guji ɓoye abinci a lokacin da ake cikin kunci. Abba Kabiru Yusuf ya roƙi 'yan kasuwan su fito da abinci su saida wa al'umma. Gwamnan ya tabbatar da hakan kamar yadda wallafa a shafinsa na Twitter. Ganin watan azumi yana ƙara ƙarasowa, gwamnan Abba Kabir ya yi kira taro da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa a gidan gwamnatin jihar Kano Dabo. Gwamnan yake cewa al'umma suna shan matuƙar wahala, dole a ɗauki mataki. Kwamishinan kasuwanci na Kano Alhaji Abbas Sani Abbas ya ce taron da gwamnan ya yi da 'yan kasuwa ya zo lokacin da ya dace. Alhaji Abbas Sani Abbas ya ce gwamnatin NNPP tana neman kawo al'umma sauƙi, nan da wata guda za a fara azumi a duniya. Gwamnatin Kano ta koka akan yadda ƙananan ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi suke wahala, don haka za a raba abinci a ko'ina a faɗin jihar ta Kano. Abba ya sanar da cewa baya ga ƙoƙarin ganin farashi ya sauko kafin azumi, za a yi rabon kayan abinci a duka mazaɓu 484 a jihar Kano da ke ƙasar ta Najeriya. 'Yan Najeriya da dama suna ƙara roƙon gwamnatin ƙasar ta Najeriya da sassauta musu, da a roƙi 'yan kasuwa da su fito da abinci da suka ɓoye, don babu abin da yake ƙara ba al'umma mamaki da kuma baƙin ciki, musamman ma yadda 'yan Najeriya suke ɓoye kayan abinci, musamman yadda 'yan kasuwan Najeriya suke ɓoye kayan abinci su ce ba za su fito da shi ba sai lokacin azumi. Hakan ne da yasa 'yan Nijar suka fara zage-zage ga 'yan Najeriya akan cewa 'yan Najeriya ma, 'yan kasuwan Najeriya ba su san ma me yake damun su ba, su kawai burin su ba sa kishin al'umma, su kawai su ga sun tara maƙudan kuɗaɗe. Ta ya za a ce cewa ƙasa an zauna lafiya? Dole idan gwamnati bata gyara ba, kamata al'umma su gyara kansu. Idan gwamnati ta ga babu yadda za ta yi, to ita ma dole za ta gyara. Yanzu idan kuka yi duba da jamhuriyar Nijar, yadda an yi juyin mulki a ƙasar, amma 'yan kasuwar ƙasar suna gagarumin ba da gudumawarsu domin gurin ganin an shawo kan matsalar tsadan kayan abinci da kuma tabbatar da zaman lafiya da yadda al'umma da talakawa za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Amma a ƙasar tamu ta Najeriya kan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin tabbas al'umma fa suna cikin mawuyacin hali. Burin kowane ɗan kasuwa ya siyo kayan abinci da arha, ya ga kayan abinci ya tashi, ya fito ga yana ɗaga hanci yana siyar da kayan abinci ga tsada, ba tunanin makoman da al'umma za su koma. Daga cikin 'yan kasuwan Najeriya kaɗan ne daga cikinsu masu imani da kuma tausayin al'umma, waɗanda ma ba sa tausayin al'umma da son kayan abinci da dinga tashi sun fi masu tausayin ma yawa.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma.
Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.